Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina, wallafar Ummi Zaria. Unguwa ce ta manya kuma fitattun malaman da ake ji da su a cikin garin na Zaria. Gidan Malam Mustapha, wanda mafi yawan mutane suka fi saninsa da Malam Almu, yana ɗaya daga cikin manyan malaman da suke rayuwa a cikin unguwar tsayin shekaru. Babban gida ne wanda suka gada tun fil azal. Don haka gidan ya kasance babban gida da ya kasu kashi-kashi, kowa da ɓangarensa. Malam Al-Mustapha, wato Baba Malam, shine babba, don haka ya kasance shi ne matsayin uba a wannan gida tun ma kafin gushewar iyayensu. Yana da mata biyu da yara mata takwas, maza 12. Duk da kasancewarsa babban malami, Allah bai jarabce shi da yawan aure-aure ba, domin duka matansa guda biyu auren zumunci ne. Uwar gidan mai suna Amina da yaran gidan ke kiranta da innanmu. Ita ɗiyar 'yar uwarsa ce ta jini, da mahaifinta da na malam iyayensu ɗaya, sai matarsa ta biyu mai suna Hadiza wato Dije, ita ma da ‘yar uwarsa ce ta ɓangaren uwarsa mahaifiya. Malam yana da ƙannai huɗu, maza biyu mata biyu, mai bi masa namiji shine Adamu wato Baba Adamu. Shi ma babban malami ne, a cikin gidan yake zaune da matarsa ɗaya da yaransa guda uku, maza biyu mace ɗaya. Sunan matarsa Marjanatu, suna kiranta Anti Murja. Ba shi da yara da yawa saboda bai yi aure da wuri ba. Mai binsa ita kuma mace ce Aisha, suna kiranta Momin Abuja, ita kuma Abuja take aure, don haka ita da iyalanta can suke zaune. Sai Muktar wato Baba Auta, shi kuma professor ne, yana karantarwa a Kasu. Shi ma a nan cikin gidan yake zaune da matarsa ɗaya Hauwa'u Jidda, wato suna kiranta da Momi Hauwa, da kuma yaransa takwas, maza biyar mata uku. Sai Fatima Momi Zara, ita ce autarsu, ita kuma tana auren wani babban ɗan kasuwa ne a Kano. Ahalin malam duk da kasancewarsu manyan malamai ba su zauna haka ba, suna noma suna kuma haɗawa da kasuwanci, don haka suke da rufin asiri sosai. Sai dai kuma Allah ya yi Malam Almu cikin mutane masu wata irin bauɗaɗɗiyar hali. Sannan Allah ya masa wani irin kwarjini da mutane ke shakkarsa, yana da kwarjinin da ba kowa ne yake iya haɗa idanu da shi ba. Kai hatta da matansa na aure suna bala'in tsoron saɓa masa daga su har yaransu. Ya kasance shi mutum ne mai magana guda ɗaya, idan ya ce eh to eh ɗin ne. Ko ta yi wa sauran daɗi ko kuma kar ta yi, to su suka jiyo. Malam mafaɗaci ne ƙwarai da gaske, domin da zarar ya shigo gida duk wani mai guntun ƙiriniya dole ne ya nutsu. Duk kafin ya iso gyaran muryarsa ke isar mana cikin gidan cewa gashi nan tafe. Sannan bai yarda ya shigo gida ya iske matansa zaune da yaransa a tsakar gida da sunan wai hira ba. Yanzu zai kama sababi cewa sun tasa yara a gaba suna koya musu gulma da tsugudidi. Don haka ko zaune suke da zarar sun ji motsinsa kowa za ta shige ɗaki ko ta kama wani aikin. Hakan kuma ba shi zai sa su tsira ba. Don sai ya duba ko ina, duk inda ba a share da kyau ba ko kuma ya dawo ya cimma ba a kammala abinci ba, aiko ya dinga surfa faɗa kenan. Shi dai haka nan Allah ya yi shi. Ya iya faɗa har da mara dalili, don wallahi ko kajin gidan suka dame shi da kyarkyara ko kuma cara sanyawa yake a tattare su a yanke. Sai dai kuma duk wannan halin faɗan nasa Allah ya wa malam san jama'a, yana kuma da farin jini wajen al'umma ko dan yanda yake kyautata musu, yana kuma da kyauta sosai, don haka gidansa ko yaushe baya rabo da baƙi, gashi da son zumunci, yana son ƴan uwansa sosai, alkhairinsa bai tsallake kowa ba har da jama'ar unguwa kuwa. Malam yana da wata aƙida wacce kusan kowa ya san shi da ita, ta ƙin ilimin boko. Sosai yake nuna ƙyamarsa ga dukkan wanda ya karkata wa ilimin boko da aƙida irin ta nasara, duk da cewa ilimin bokon ya yawaita sosai. Tun daga kansa har zuwa ƙannensa ba su yi karatun boko ba, sai dai ya yarda ya kashe ko nawa ne ya tura su zuwa ƙasashen musulunci domin su nemo ilimin Islama. Ba a samu sassauci ba har sai da Malam Adam ya yi tsayin daka wajen nuna wa Malam cewa shi ma fa ilimin bokon yana da ranarsa, domin shi Malam Adamu ba mazauni ba ne. Mutum ne mai yawace-yawace, gari-gari, ƙasa-ƙasa yake zuwa yawon neman ilimi. Fitan da yake yi ne yasa ya fahimci a wannan rayuwa ba ilimin Islama kaɗai mutum yake da buƙata ba. Ya dace a nema har da na zamanin, don haka ya fantsama neman ilimin. Sanda ya wani dawowa ne ya samu malam da maganar, da ƙyar dai ya shawo kansa ya yarda cewa ya yarje wa yaransa maza da ƙaninsa Muktar su fara zuwa, shi ma iya sakandare kaɗai. Da ƙyar da matan su ma aka sanya su da sharaɗin firamare kawai za su yi. Kuma hakan ce ta kasance, ba dan malam ya so ba, yana ji yana gani Adamu ya kai yaran makaranta. A haka har wasu daga ciki suka kammala aka aurar da matan, mazan kuma shi da kansa ya rarraba su zuwa ƙasashen musulunci domin ƙaro ilimin addini.
Duk da ana ganin cewa malam ya yi sauƙi a lokacin, amma ko da ya tashi aurar da autarsu da kuma yaransa mata da suka yi aure a lokacin bata canja zani ba. Kamar yadda kowa ya sani cewa baya ba da auren yaransa mata ga kowa sai 'ya'yan manyan malamai ko kuma wani babban mutum ko 'yan kasuwa, shi dai har yanzu bai yarda ya haɗa zuri'a da ahalin boko zalla ba. Don har yanzu baya shan inuwa guda da 'yan boko. Sannan kuma duka yaransa da na 'yan uwansa da ke zagaye da shi shine yake zaɓa musu mazajen aure. Ke dai sai dai a ce miki kawai ki shirya kina da baƙo. Ko ya miki ko bai miki ba wannan ke kika jiyo, domin dai wannan zuwan da baƙon yayi ba zai ƙara dawowa ba sai ranar aure ne zai biyo baya. Maganar fahimtar juna bayan aure kwaye shi a cikin gidanku, sai dai adalci ɗaya da yake yi musu baya tallan yaransa ga kowa, haka kuma baya fidda wa yarinya mijin aure sai ya jira ta samu manema aƙalla uku, sannan shi da kansa zai binciki wane ne ya fi nagarta a cikinsu, wanda ya ciri tuta shi zai zaɓa, sauran su yi haƙuri. Haka kuma shi baya ba da auren mace kamar sadaka, duk wani abu na neman aure sai ya sa kayi shi. Kuma idan an kawo wanda bai masa ba zai sa a canja. Sai dai bai yarda da zaryar zuwa zance ba, haka kuma baya amsar ƙaramin sadaki domin yana kafa hujja da cewa ‘'ya'yan 'yan boko ma da suka yi karatun zaman duniya ba sa aurar da yaransu da arha, ballantana shi da zai aura maka mahaddaciyar Alƙur'ani mai tsarki. Sannan kuma shi a tsarinsa baya aurar da 'ya'yansa ga talakawa domin dai ya ce ba zai sai da akuya ta dawo tana ci masa danga ba. Don haka sai ya duba mai rufin asiri wanda ya san zai iya riƙe masa ɗiya da kyau kafin ya ba da aurenta. Sai dai yana yin rangwame ga yaransa maza. Shi namiji yana da damar auro yarinya komai talaucin babanta, idan ma ya kama shi malam ɗin da kansa yakan ɗauki nauyin komai da iyayenta za su yi mata na kayan ɗaki, amma fa ban da 'yar boko. Ba iyakan 'ya'yansa kaɗai ya tsaya ba, hatta da 'ya'yan 'yan uwansa ko maƙota. Idan uba ba shi da hali, shine yake tsayawa a matsayin waliyyi, haka kuma shine zai wa yarinyar kayan ɗaki. Shi dai Allah ya sani har gobe baya shiri da dukkan wani ɗan boko. Sai dai duk wannan taka tsantsan ɗin da yake yi wajen ganin ya katange iyalansa daga shiga sabgar boko, abin da bai sani ba, tuni ƙannansa biyu sun yi zurfi ƙwarai a cikinsa domin sun gane cewa tafiyar ta fi armashi idan aka haɗa da ilimin duka biyu, domin sun faɗaɗa karatunsu sama da iya sakandaren da shi malam ya sharɗanta musu. Don haka shi ma Muktar ya dage sosai, ya mai da hankali wajen karatunsa duka biyun, kuma a can wajen yawon neman ilimin nasa ne ya haɗu da Hauwa'u. Ita ɗin ta kasance 'yar babban gida ce, waɗanda suka jiƙo da ilimin boko da Islama. Soyayya mai tsafta suke gudanarwa tsakaninsu ba tare da sanin malam ba. Burin Muktar bai wuce ya dawo gida ya gabatarwa da malam da Jidda ba don ya nema masa aurenta. Bai taɓa zaton neman auren Jidda zai zama matsala tsakaninsa da malam ba, domin tun tasowarsa ya san cewa malam yana son sa, yana kuma son dukkan abin da yake so, domin shi Muktar kallon uba yake yi wa yayan nasa, yana matuƙar girmama shi. Sai dai ya manta da ra'ayin riƙau irin na malam akan 'yan boko. Ga kuma laifi na biyu da shi Muktar ɗin ya aikata na yin karatun boko mai zurfi ba tare da sanin malam ba. Bayan da Muktar ya kammala karatunsa, kasa dawowa ya yi, sai da ya jira yayansa Adam don so yake suna komawa a fara maganar aurensa da Jidda, don haka tare suka dawo gida har ma da sauran yaran. Sai dai abin da ba su sani ba, shi ma malam a gefensa ya fara nema wa dukkaninsu su biyu aure, domin zuwa lokacin ya fara damuwa da rashin auren Malam Adamu. Domin kullum idan ya masa maganar aure sai ya ce masa ba yanzu ba. Don haka ya gaji tare zai haɗa su ya aurar, don Malam Adamu zuwa lokacin ya wuce a kira shi tuzuru. Don ma yana da rufin asiri ne ya sa girman bai nuna sosai a jikinsa ba. Shi ko Malam Adamu a inda yake ya yi kafar da yake tsoron ya matsa daga wajen ya bar dukiyarsa saboda rashin amana da ta yi yawa a wajen. Da kaɗan da kaɗan yake so ya kwaso arzikin da ya tara a can, idan ya dawo gida gaba ɗaya sai ya yi auren, don duk yarinyar da ya ce zai aura yanzu zai shiga haƙƙinta da yawa, tunda yana daɗewa bai waiwayi gida ba. Diyar wani babban malami malam ya fara nema wa Muktar ba tare da shi ya sani ba. Shi malam a wajensa ba zata ya shirya yi musu da sun dawo su yi aure, sai kuma gashi bayan dawowarsu kafin malam ya gabatar musu da nasa ba zaton su sun bashi nasu, domin shi Muktar da kansa ya je wa malam da zancen Hauwa'u a matsayin matar da yake so ya aura. Malam yana son Muktar sosai a cikin ƙannansa, wannan dalilin shi ya hana shi kawo maganar Murjanatu. Amma a zuciyarsa ya ƙudiri cewar idan aka gama maganar Jidda daga baya zai bujiro wa Muktar ɗin da nasa zaɓin. Ko babu komai ai namiji mijin mata huɗu ne. Abubuwa ba su rikice ba sai da ya sa a yi masa bincike akan ita Jidda ɗin ‘yar waɗanne ahali ne. Ransa ya ɓaci sosai yayin da waɗanda ya wakilta akan su yi masa bincike suka kawo masa rahoto iri ɗaya.
Duk da yarinyar ta fito daga babban gida, sannan sun bincika ba ta da wani nakasu, tana da ilimin addini mai zurfi, sai dai fa ita da ahalinta dukkaninsu 'yan boko ne. Domin bincikensu ya nuna musu cewa ƙasar waje ta yi karatunta na gaba da sakandare, saboda ilimin da Allah ya bata, yanzu haka dai ta dawo ƙasa ne a matsayin likitan mata da ƙananan yara. Ran malam ya ɓaci sosai, ta yaya Muktar zai aikata haka? Ya rasa yarinyar da zai nemo sai 'yar boko? Ita nata bokon ma ta fi ƙarfin ta yi shi a gaban iyayenta har sai ta ƙetara ƙasar waje? Ko da yake, ai uwa ba ta yi gudu 'yarta ta yi rarrafe ba, waye zai ce bai san ubanta Abdulkarim ba, mutumin da kowa ya san riƙaƙƙen ɗan boko ne na ƙin ƙarawa shi da ahalinsa. Kai ina, wannan zagi kawai Muktar yake so ya ja masa a wajen mahassada, don haka wannan magana ma ba mai yiwuwa ba ce kuma ba a gidansa ba. A wannan rana malam ya yi faɗa sosai kamar ya ari baki, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya nemi ganin Adamu ya ce masa ya taho tare da Muktar. Bayan sun iso, duk sanda yake yi wa Muktar ya je sha gefe ya yi masa kaca-kaca har Adamun bai sha ba wannan rana. Ƙarshe kuma ya faɗa masa cewa ya rufe maganar wata Jidda a cikin ahalinsa, a nan yake faɗa musu dama ya fara nema musu aure tun kafin dawowarsu. Sosai hankalin Muktar ya tashi don ba ƙaramin so yake wa Hauwa'u Jidda ba. Tunani yake akan ta yaya ma zai tunkare ta yanzu ya ce mata ya fasa aurenta, kai ina gaskiya da sake. A taƙaice dai an kai ruwa rana sosai kuma rayuka sun ɓaci, sai da Muktar ya yi kamun ƙafa sosai wajen sauran iyayensu da suke raye da kuma manyan malaman da ya san malam yana jin nauyinsu, sannan da ƙyar suka shawo kan malam ɗin. Sai dai kuma malam ya yi fushi sosai don tun da yake da ƙannansa bai taɓa kafa musu doka suka ƙetare ba. Sai a wannan karan da Muktar yake shirin ɗauko masa 'yar boko ya kawo masa cikin ahalinsa a matsayin sarika, da haka gaba ɗaya ya ji baya ra'ayinta. Tun yanzu tana neman shiga tsakaninsa da ƙannansa. Tana son raba haɗin kan da ke tsakaninsu, ta ya ma za a yi ya so ta, ina har abada. Don haka ya kafa wa Muktar dokar cewa ba zai matsa ko ina da sunan zama ba, dole a nan cikin gidan zai zauna. To shi ma dai bai ja ba, tunda har ya samu an shawo masa kansa, ai komai zai biyo baya mai sauƙi ne. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci, saboda tsoron kar zuwa gaba malam ya ƙara botsarewa, aka tada ginin da amarya za ta zauna a nan cikin gidan kamar yadda malam ya buƙata. An yi ma gidan gyare-gyare sosai ta yanda ya nuna lallai ana shirin biki na musamman. Kowa na ɗokin wannan biki amma banda malam, domin komai na neman auren ma zame kansa yayi ya wakilta Malam Adamu. Haka dai aka ci gaba da shirin biki ba yabo ba fallasa, domin kowa taka tsantsan yake yi kar a yi wa malam laifi. Allah da ikonsa an ɗaura aure lafiya, amarya ta tare a ɗakinta. Kowa ya yi tunanin cewa bayan aure malam zai sauko. To ya sauko bai raga wa ƙanin nasa da komai ba, sai dai tsakaninsa da Jidda babu wani abin da ya canja tsakaninta da malam, gaisuwa ne kawai bayan shi baya shiga sabgarta. Ba wai ƙiyayyarta yake nunawa ba, amma dai gaskiya kowa ya san cewa baya wani yinta. Da farko ya so ya hana wa iyalansa shiga ɓangarenta, sai da Muktar ya nuna ɓacin ransa, sannan ya bar su suke mu'amalantar juna. Ita ma tunda ta gane cewa yayan mijin nata baya yinta, take taka tsantsan ba ta shige masa. Ko gefen matansa ba ta zuwa in dai yana gida, sai dai su su je mata. Sannan rashin jituwarta da malam bai sa yaran gidan sun raina ta ba, sai ma komawa ɓangarenta da wasu daga cikinsu suka yi suka tare a can. Malam ya sa ido sosai ko zai ga wani sauyi na tarbiyya daga wajen yaran, sai dai bai ga hakan ba, don dole ya kauda idonsa a kansu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har zuwa sanda Allah ya ba wa Jidda ciki haihuwar fari ta samu namiji, aka sanya masa sunan mahaifinsu Malam wato Umar Faruk. Haihuwarta na biyu shi ma namiji ta ƙara haifa. Aka sanya masa sunan Malam wato Almustafa. Na ukun shi ma namiji Allah ya bata. Ta yi zaton ko za a yi mata kara a sanya wa yaron sunan mahaifinta domin tana da cikin Allah ya babanta rasuwa. Tana ji tana gani haka yaro ya ci sunan Adam. Ta so ta nuna ɓacin ranta, ‘yan uwanta da mijinta suka bata haƙuri. Ko da ta ƙara samun wani cikin Allah da ikonsa, wannan karan ma namijin aka samu. To a wannan lokacin ne malam ya yi abun kai, ya maida wa yaron sunan babanta, yaro ya ci sunan Abdulkarim. Ita da ‘yan uwanta sun yi murna matuƙa, don haka sun yi hidima fiye da wanda suke yi a haihuwarta na baya. Bayan wannan haihuwar bata ƙara samun wani cikin ba, sai bayan shekaru 11. Zuwa wannan lokacin sun samu ci gaban rayuwa ta mabambantan fuskoki. Allah ya ƙara musu buɗi, arziki ya haɓaka. An buge gidan an sake yi masa fasali, an masa gini daidai da zamani.
A hankali zuwa wannan lokacin da yawa daga cikin tsauraran halayen Malam sun ragu, domin da kaɗan da kaɗan girma yana ta kama shi, sannan shi ma Malam Adamu ya dawo da dukiyarsa gida, don haka yanzu baya yawan tafiye-tafiyen da yake yi. Da ƙyar dai aka shawo kan Malam ya ba Jidda dama ta fara aikinta na likitanci, domin tare da samun aiki Malam ya hana. Sai dai a gida mata suke zuwa tana duba su, kuma duk abin da ke faruwa Malam yana sane. Ita dai bata ɗaga mijinta hankali akan hakan ba, domin yana tsaye akan bukatunta da na yaranta ko da wani lokaci, sannan 'yan uwanta ma tsaye suke a kanta, babu abin da ta rasa. A hakan kuma tana taɓa kasuwanci. Kaf ahalin mijinta ba ta da matsala da kowa, dukkaninsu suna girmama ta da kyautata mata kamar yadda ita ma take tsaye akan hidimarsu. Don haka rashin kulawar da malam ke nuna mata bai taɓa damunta ba, don ko babu komai yana nuna kulawarsa akan yaranta, don haka tuni ta cire damuwarsa a ranta, ko babu komai ai ba shine ke aurenta ba. Ana haka shi ma Muktar ya gaji da kumbiya-kumbiyar da yake yi na ɓoyewa malam laifin da ya daɗe da aikata masa tsayin shekaru, kuma har zuwa wannan lokacin duk yaron da ya kammala sakandare shi da Adamu suke yi wa yaran tsaye ana fidda su waje don ganin sun sami ilimin boko da islamiyya ba tare da sanin malam ba. A zatonsu shi ma malam yana nan yana hidimarsa, bai san cewa tuni ahalin sun goge sun daɗe da zama 'yan boko ba. Malam Adamu ne ya yi masa jagora suka je wa Malam da maganar, sai dai ga mamakin su ashe Malam ya san komai tsayin shekarun nan, ya dai yi bakam ne kawai yana so ya ga iya gudun ruwansu, don haka ya zuba musu ido. Ko da wasa bai taba gwada cewar ya san abin da ke faruwa ba. Ya sha mamaki da ya ga bai ga wani canji a wajen yaran da shi Muktar ɗin ba. Dan shi da fari kallon 'yan iska yake wa 'yan boko, sai gashi a hankali ya gane cewar shi ne yayi wa abin gurguwar fahimta. Don haka ko da suka gama yi masa bayani, maimakon su ga ya rufe su da faɗa kamar yadda ya saba idan aka aikata masa ba daidai ba, sai suka ga ya tsatsare su da idanuwa yana kallon su yana murmushi. Don haka suka dinga bashi haƙuri suna ƙara wayar masa da kai da bashi misali akan fa'idar ilimin boko a yanzu. Kuma shi ma bai katse musu hanzari ba, sai da ya gama jin ta bakin su kafin ya ɗora da yi musu nasiha, kana ya faɗa musu cewa dukkan abin da suke ciki ya sani kuma ya yafe musu ɓoye masan da suka yi. Sai dai ya ƙara da cewa har yanzu yana kan bakansa ‘ya'ya mata ba za su yi karatun da ya wuce sakandare ba. Ba zai yarda yarinya ta yi ta jera kafaɗa da iyayenta mata a cikin gida ba idan an yi magana a ce wai karatu take yi. Ba su kaɗai ba, duk ahalin gidan sun yi mamakin abin da ya faru a yau. Don sun yi zaton sai an kai ruwa rana kafin a shawo kan malam, don haka suka cika da farin ciki. Lallai komai yana da lokaci, kuma Allah yana iya canza mutum komai taurin kansa ya koma mai sanyi. A kuma wannan lokacin ne ciki na biyar ya bayyana a jikin Momi Hauwa. Don haka murna da farin cikin wannan ahali ya ƙaru duba da tsayin shekarun da ta ɗauka rabanta da haihuwar, don Abdulkarim ya girma tuni. Ba su gama wannan murna ba wani ƙarin farin cikin ya same su, domin a wannan lokacin ne shi ma Baba Adamu ya yi aure da yarinyar nan Murjanatu da malam ya nema wa Muktar shekarun baya. Ta yi auren da tun wancan lokacin, to Allah ya wa mijin nata rasuwa, sannan tsayin shekarun nan Allah bai bata haihuwa ba. Don haka bayan gama iddarta malam ya nema wa Adamu aurenta, kuma an bashi an yi auren lafiya, amarya ita ma ta tare a sabon sashen da aka ware musu. Haihuwar Jidda na biyar cikin ikon Allah wannan karan mace aka samu, kyakkyawar jaririya mai kama da uwarta. Domin duka yaranta fuskar babansu suke ɗaukowa, sai wannan ce ta biyo uwa. Wannan yarinya ta zo da farin jini sosai domin an daɗe ba a samu ƙaruwar ‘ya mace a gidan malam ba. Sauran ‘yan matan kuma duka an aurar da su, sai samari suka rage, don haka kowa yake ta ɗaukin haihuwar nan. Allah da ikonsa sai ya ɗauki soyayyar wannan jaririya ya sanya ta a cikin zuciyar malam tun da ya ƙyalla idonsa a kanta. Duk haihuwar da Jidda take yi bai taɓa taka ƙafarsa zuwa sashenta da sunan ya yi mata barka ba sai a wannan karan. Kai hatta kayan barka na musamman ya haɗa ma wannan yarinya tun kafin suna yake aikawa a ɗauko masa jaririyar a kawo masa ita. Abin da bai taɓa kwatanta shi akan nasa yaran ba. Malam fa ya cika zukatan mutanen gidansa da mamaki, gashi kuma ba wanda ya isa ya tare shi don sanin dalilin wannan sauyin. Ko da yake dama 'yan magana cewa suka yi abin cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi, domin kowa ya san yadda malam ke son Muktar kaf a cikin ƙannensa, to amma uwar 'yar fa bai karkare ba mutanen gidan mamaki ba har sai ranar sunan da jaririya ta ci sunan mahaifiyarsu malam ɗin wato Aminatu. Manyan raguna biyu da jibgegen sa ya ba da aka yanka, sannan ya haɗa da shatar ta arziki wa jaririyar Amina. Gaskiya dai yayi abin da kowa bai tsammata ba, duba da cewa matansa sun haifa masa yara mata ɗaiɗai har guda takwas, amma cikin su babu wacce ya sa wa sunan mahaifiyarsa, sai wannan da kowa ya shaida baya yin uwarta. Don haka masu gulma dai sun yi Ita dai uwar ya gaba ta kaita, ko babu komai ita ma an mata kara domin sunan uwarta ita ma Amina, don haka ba kare bin da mu. An dai yi taron suna lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya, yana wa Amina fatan Allah ya raya ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu shiri na gaba.